Raduwa ya haro wane wahala dai. La ilaha illallah.
Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma. Rana irin ta Litinin, wanda ya daidai da 25 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Yau na san a jiya Lahadi kowa ya ga inda aka fafata wasa tsakanin Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus da wato Bahagon Ali Kamsila ƙarami na ɓangaren Gurmaɗa, inda aka fafata damben a jihar Katsina, wato wanda damba ne na mashin, wanda a damben Allah ya bawa Bahagon Ali Kamsila nasara, ya bugi Alhassan. Amma sai dai daga baya an ga wani abu ya faru, wanda wannan abu za a iya cewa abu ne wanda da yawa ɓangarorin masu kallon dambe, ɓangaren nan uku, kudu, arewa, Gurmaɗa, sun koka da cewa ba a yi daidai ba. To a wannan lokaci ɓangaren Gurmaɗa sun tuntuɓe ni a wannan shafi namu ta wato wayar tafi da gidanka, inda suka ce suna so su yi bayani a wannan shiri domin su gaya wa duniya halin da ake ciki a wannan abu wanda ake ganin Alhassan yayi, wanda suke zargin Alhassan da cewa lallai yayi abin da ba daidai ba. Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari shine shugaban Gurmaɗa na ƙasa, kuma shine ya tuntuɓe mu ta wayar tarho domin ya ba da bayani akan wannan abu da ya faru da Alhassan da Bahagon Ali Kamsila ƙarami na ɓangaren Gurmaɗa, wanda su Gurmaɗa suke ganin cewa an musu ba daidai ba. To za mu tuntuɓi Alhaji ya, muna neman Alhaji ya bin Yusuf Kash Ankari mu ji menene dalilin wannan nema da yake mana ta wayar tarho, me za su ce akan wannan batu. To mun samu Alhaji ya bin Yusuf Kash Ankari. Alhaji ya, barka da safiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aliyu Muhammad, barka da safiya, barka da an tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya al'amura?
Wala lafiya lau, alhamdulillah, Aliyu Muhammad.
Duniya na tare da kai kuma a wannan shiri namu, shiri ne wanda mukan ba da dama na faɗin albarkacin baki. Amma kamar yadda kowa ya san ƙa'idojin wannan shiri da dokokin wannan shiri, shiri ne wanda ba ma karɓar cin mutunci ko wani abin da ya shafi cin zarafi. To na san kai ba baƙo ba ne a cikin wannan shiri namu. Zan so, duk da cewa na riga na gabatar da kai, zan so ka ƙara gabatarwa da masu kallon mu da sauraron mu da wa nake tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman duniya gaba ɗaya. Ina wa kowa fatan ya wayi gari lafiya. Sunana Alhaji Aya bin Yusuf Kashi Ankari, uban Amir da Amira, ciyaman na Gurma da na kasa gaba ɗaya.
Na'am. To Alhaji Yahaya, me ke faruwa muka ga ka neme mu da sanyin safiya yau haka?
Yawa, abin da yake faruwa, Aliyu Muhammad, gaskiya tun jiya da sayan ma na samu kiraye-kiraye ta ɓarayin Gurma da Jamus, kudu. Ya samu kiraye-kiraye ta ko'ina dalilin damban Alasan da shi da Bahagon Ali Kansila ƙarami.
Na'am.
Shi yasa na neme ka saboda in jaddada ma cewa ni a matsayina na shugaba na Gurmada, cewa na kalubalanci Alasan da duk wani Gurmada mai karɓa sunan Gurmada. Ni Alhaji ya ba wai ina ba da shawara ba ne, umarni nake ba su duk wani ɗan Gurmada kar ya sake ba Alasan dambe daga nan har bayan shekara ɗaya. Kuma duk wanda ya ba Alasan dambe, duk abin da ya faru gare ƙalubale ne tsakaninmu da shi.
To Alhaji Yahaya, mun ji ka zartar da hukunci, amma baka gaya wa duniya shin me Alhassan ɗin nan yayi ba wanda har aka zartar masa da hukunci haka akan 'yan wasan ku. Ai duniya ta so ta ji menene Alhassan ɗin nan yayi wanda kila wasu za su ga abin a matsayin laifi, wasu kuma kila su kalli abin kila ko kuskure ne ko kuma wani abu ne wanda duniya da ta so ta ji menene Alhassan ɗin nan yayi ne haka.
Yawa Aliyu Mana, alhamdulillah, abin da nake son dama magana da kike nan kana bin mutum kididdiga one by one. Abin da yake faruwa, Alasan na farko ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara.
Ya buge Bahagon Mai Takwasara, ya buge shi. Bayan ya tashi kuma ya je ya samu Bahagon Mai Takwasara ya buge shi ma ya suma.
A ina aka yi haka?
A Kano.
Na'am.
Ya yi haka kuma da Dani kuma a Kano.
Na'am.
Sannan na uku yanzu ya yi da Bahagon Ali Kansila ƙarami a nan Katsina.
Na'am.
To idan ba a bugewa, shi da yake buge Dogo Mai Takwasara, da ya taɓa buge Dogo Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara ya buge shi.
Haka ne.
Wa shi in yana kallon cewa Bahagon Ali Kansila ba sa'an damben shi ba ne ya buge shi, sa'an damben Dogo ne?
Haka ne.
Eh?
Haka ne. Alhaji Yahaya, misali wannan abu da kuke zargin Alhassan ya yi muku karo ɗaya ɗaya har karo uku. Ka ce ya yi wa Bahagon Ali, Bahagon Mai Takwasara a jihar Kano, ya yi wa Dani shi ma daga ɗan wasan koyi daga na ɓangaren Gurmaɗa a jihar Kano, sannan gashi ya yi haka a jihar Katsina jiya Litinin kenan. Alhaji Yahaya, wasu za su ce wannan hukunci da ku kuka ɗauka kamar ya yi tsauri, kuma a ce ɗan wasa ba zai damba da ɗan wasan ku ba har tsawon shekara ɗaya. Me yasa ba za ku ɗan ɗauko wani abu wanda yake shine mai sassauci ba akan Alhassan ɗin nan?
Ai wannan abu da muka yi, za mu nuna mushi cewa mu muna da iko ga 'yan damben mu ne. Ka gane? Kuma mu 'yan damben ba mu haɗata ba ne. Suna jin magana kuma su ɗauka umarnin mu. Saboda yanzu da mu ce ma 'yan damben mu su je su ɗauki martani in sun ganci su rama, ai gara mu musu iyaka da shi.
Haka ne.
Ka san muna da waɗanda za mu ce ma su je su ɗauki martani su rama, kuma za su iya ramawa. Amma mun ba shawaran kada kowa ya buge shi, a sa mishi ido duniya ta gan shi. Saboda wanda ya abin ƙwarai ya sani, wanda ba na ƙwarai ba ma ya sani.
Haka ne.
Yawwa.
Alhaji Yahaya, kai ne shugaban Gurmaɗa a Najeriya, kuma kai ne lamba za mu iya cewa lamba ɗaya a ɓangaren shugabannin Gurmaɗa. An ji wannan mataki da kanka ka fito ka ɗauke shi. Wasu za su ce Alhaji Yahaya, kila kaman kila dama akwai jiƙaƙƙiya, kamar kana jiran irin wannan abin ya faru ne ku ɗau irin wannan mataki. Wasu za su ce me isa, kamar yadda na faɗa da farko, ai da kun ɗan ɗau wani mataki ɗan mai ɗan sassauci domin kila ɗan sake ja masa kunne, idan ya sake yin irin wannan abin sai a ɗau mataki mai zafi a kansa. Wasu za su ce lokaci guda kun ɗau mataki mai zafi har na tsawon shekara ɗaya.
Yawa, Malam Aliyu, Allah subhanahu wata'ala da ya halicci mu, idan kai mai laifi su ɗaya kai ka nemi yafiya zai yafe ma. Idan ka sake irin wannan laifi kai ka nemi yafiya zai yafe ma. Duk abin da kai so uku, ka san akwai ganganci ciki.
Haka ne.
To saboda haka ba wanda ya cancanta ya ɗauki wannan mataki a tafiyar Gurmaɗa sai ni. Ni ne shugaba, ni suka azama nauyin ɗaukan wannan nauyi, kuma ni zan ɗauki wannan, kuma ni yanke wannan hukunci. Kuma muna da 'yan dambe su jiya kuma su ƙara ji, wannan hukunci ne jaddada shi, kuma in akwai ɗan damben na Gurmaɗa da ya isa ya ɗaga wannan hukuncin, bismillah, ga mu gashi.
Haka ne. Alhaji Yahaya, wannan batu ya faru ne a jihar Katsina, kuma kamar yadda ka sani kuna tafiya hannu da hannun dama ne da hagu da ku da ƙungiyoyin nan na dambe, ma'ana masu gidajen dambe. Kuma wannan abu ya faru ne, su kansu masu gidajen damben nan suna da abin da za su faɗa. Kafin ku yanke wannan hukunci, kun yi zama da ƙungiyoyin nan na dambe, kun tattauna da su, kun zartar da shawara cewa a ga hukuncin da ya kamata a ɗaukan Alhassan, ko kuma a ƙashin kanku ne kawai ku kuka ɗauki wannan mataki, ba ku tuntuɓi ƙungiyoyin nan na dambe ba?
Ya Aliyu Mami, in ka tsaya ka koma baya ka jiya, ƙungiyoyin dambe sun ce ɓarayin su daban, namu daban. Ka gane?
Na'am.
Mu ɗan dambe ba wani ɗan dambe da yake nema mana kuɗi. Sai dai mu nema mu bashi. Kuma ƴan damben nan mu ɗannan mu ne, ƴaƴan mu ne, iyan mu ne. Ka gane?
Na'am.
Sun san gidajen mu, mun san gidajen su, sun san iyayen mu, mun san iyayen su, kuma su suka ɗauki nauyin cewa shugabanci nan, kana shugabancin mutum bai sai ba ka shugabancin kanka, kuma kake shugabanci. Ni ba nake shugabancin kaina ba, al'umma nake shugabanci. Kuma su yaran nan sun yi kiraye kiraye tun jiya, yan damben suna ta kiraye kiraye na, suna ta kiraye kiraye na, za su je su ɗauki martani, za su mai da martani musu. A'a, kada kowa ya ɗauki mataki da kansa.
Haka ne.
Ai bai yiwuwa a zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko ku uku za ku yi tafiya, kai ko ku biyu ne, ya ce ku naɗa shugaba. Saboda me? Saboda shine abu ne wanda ya cancanta a yi. Ba zai yiwu a yi tafiya ba shugaba ba. In an ce kowa zai ɗauki hukunci a kansa, duniya ba za mu zauna lafiya ba.
Haka ne.
Shi da a matsayina na shugaba na fito na faɗa, na yanke wannan ba wani shawara ba ne, umarni na ba da ba.
Tun daga kan iyayen ƙungiya na Gurmada har mambawi har fulo mamba har yan dambe, na ba su umarni bisa ga wannan abu, kuma ba wanda ya isa ya tada wannan hukuncin. Kuma idan wani mai gidan dambe ya ce zai tada wannan hukunci, dole sai ya kira mu. Mun shi ne zai kira mu, ba mu za mu kira mai gidan dambe ba. Mai gidan dambe zai kira mu, mu ba mu za mu kira shi ba. Kuma ga mu ga yan dambe shi suna ji, yan damben Gurmada sun ji hukuncin da na yanke, masu gidan dambe sun ji hukuncin da na yanke. In masu gidajen damben za su tabba wannan dokar da na faɗa, bismillah, ga mu da su.
Haka ne. Alhaji Yahaya, an sha samun irin wannan satoka sa saki da ku da wasu ƙungiyoyin dambe su dinga cewa kuna shigan musu hanci da ƙudundune wajen irin wannan dokoki. A baya an sami irin wannan, a kurkusa ma an sami irin wannan satoka sa saki. Kana ganin rashin ku zauna tare da su ku yi shawara ba zai ƙara dawo da abin baya ba?
Yanzu Aliyu Muhammad, ina son ma tambaya ɗaya. Idan aka samu hatsaniya a anguwa, kafin abin ya wace, suwa ake nema?
Masu unguwanni.
Sannan suwa? Sai a nemo 'yan sanda. Kai, saboda mi? Saboda kana samu hatsaniya.
Haka ne.
Yaushe ne aka yi wannan abin na babu alika waje da babu alikansila da shi da Alasan? Yau aka yi shi ko jiya?
Jiya Litinin aka yi shi.
Ka taba ji, ka ji wani mai gidan dambe ya fito a duniya ya faɗa ma duniya abin da an kai ba daidai ba?
To, Alhaji Yahaya,
Ina tambayan ka dai, Aliyu.
Babu wanda ya fito, amma Alhaji Yahaya, misali wani abin ya faru ne jiya da yamma. Kuma jiya da yamman ma za a iya ba su uzurin cewa kila dare yayi, kila me yasa ba ku jira zuwa wani lokaci kaɗan ku ga shin su ba su in kuka ga su ba su ɗau wani mataki ba, sannan ku ɗauki irin wannan mataki ɗin? Me yasa ba ku jira su ba?
Yanzu Aliyu Muhammad, ina son tambaye ka, idan aka zo a gari aka samu hatsaniya ko kuma ba hatsaniya, aka ɗan sanda kimanin wani lokaci ne suke ta patrol da dare? Daga wani lokaci yan sanda suke fara patrol?
A 12 ne daidai lokaci.
Yawwa, very good. Ai abin nan an yi shi maybe kimanin ƙarfe 6 na yamma. Ƙarfe 6 na yamma akwai lokaci, 7, 8, 9, 10, duka akwai, za ka yi yawon ka duk inda ga dama daga nan har ƙarfe 10. Amma daga 11:30 zuwa 12, ɗan sanda in yi kanka zai iya tare kai, tambaye ka ina ka fito.
To Alhaji Yahaya, baka gani kila babu yan jarida, ba samu yan jarida a kusa ba?
Kai, lokacin nan, dan Allah ina son in tambaye ka, Aliyu Muhammad, na taɓa kiran ka har ƙarfe 12 dare.
Haka ne.
Mun hira da kai.
Haka.
Mun hira kuma ka ansa ni.
Haka ne.
Dan jarida har ƙarfe 12 dare ka kira shi ka ce mishi ga rabon ka zai anshi ka, saboda su ne waɗanda za su suke yaɗa abubuwa a ƙasashen fada labarai. Ni ba ni ne zan watsa ba, ɗan jarida ke watsawa.
Haka ne.
Kuma ni ba wai na kalubalci ne gidan ba, ni ina kare mutuncin yan dambe na ne. Ba ni son ko sisi a ta Alasan wani kuɗi, a'a, su na ce musu babu wanda zai sake ba Alasan dambe. Kuma duk gidan da sun suka je a duniya kar su sake ba Alasan dambe.
Haka ne.
Sai in sun ai ina da iyayen gida, ai sun su neme mu.
Haka ne. To misali Alhaji Yahaya, an ga wasu daga cikin wato 'yan wasa na ɓangaren Jamus ɗin nan sun fito tun ajiya sun fara ba da haƙuri. Misali kamar irin su Sha'aike, an gan shi ya fito ya fara ba da haƙuri. Kuna gani ba ku fara ɗaukar irin wannan haƙuri a matsayin cewa sun yi nadama ba?
Sha'aike a matsayinsa na ɗan nan bai isa shi hito in maganta da shi ba. Shi magana ne. Ko ba haka ba ne? Sha'aike bai da shugaba?
Haka, akwai shugaba.
Shugaban Sha'aike, ni shugaban Gurma da nake. Shugaban Gurma, shugaban Jamus ya kamata ya kira ni tun ajiya. Ko ya kira wani makarabina, ina da mataimaki, ina da iyayen ƙungiya. A cikinsu akwai wanda shugaban Jamus ko wani ɗan Jamus ya ɗaga waya ya kira shi, tambaye shi, ya ce mishi ga abin da ke faruwa, abin da aka yi ba kyauta ba. Ka san muna da ciyamomi a Katsina, kuma kai ka sani.
Haka ne.
To ciyamomin mu na Katsina sun kira ni, ba su da incin su yanke hukunci sai abin da yanke.
Haka ne.
Duk jiha muna da ciyamomi, amma duk abin da yanke shine kowa zai bi.
Alhaji ya kashi Ankari, abu na kusa da na ƙarshe, idan wannan yaro yanzu ya fito ya nemi afuwa, ya nemi gafara ga ku shugabannin Gurmaɗan nan da su ƙungiyoyin dambe, ya nemi afuwa da kuma shi kansa yaron da ya wai laifi shine Bahagon Ali Kamsila Ƙarami, kuna ga za a sassauta masa wannan doka?
Eh mana, to ai Allah ma subhanahu wataala kada mai laifi ya gafarta ba laifin dan adam da ba kowa ba. Ka gane, yau idan Alasan ya zo ya kira Aminu Nasta, ya kira masu gidajen dambe, ya nuna abin da ya yi ya yi kuskure, ba daidai ba ne, ya fito ya faɗa ma duniya, sai mu kira babu Ali Kansila, sai mu nuna mishi ya yi haƙuri, mu je mu jira ga tunda abin nan ba so ɗaya ba so biyu ba, ba shi wannan shine na uku da abin da Alasan ya mana, kuma sun sani, ɗan Liti ya sani, ɗan Liti ya sani saboda gidan aka guda biyu, Aminu Nasta ya sani an yi ɗaya gidan shi. Kaga ba abu ne na ɓoye ba. Na Bahagon Mai Takwasara ma ai ɓoye bidiyon aka, sai daga baya bidiyon ya fito.
Haka ne.
Saboda kai ai hatsari, amma na dani duniya ta gani. Kuma dukkan su muna da bidiyo. Bai yi wa ai abin da ake so a gyara kullum, masu gidajen damben nan suna ta magana, ku tsaya a gyara abin nan, a tsaya a gyara abin nan. In ƙwallo ne ba kana ganin shi wani zai zo ya bugi wani, a zo ba da gangan wani ya kauri wannan, amma shi dawowa zai ya doke shi, rungume shi, yana ba shi hankuri. Ba ma irin naku ba fa. Ku da dukkan mu duk yau gaba ɗaya aka ce yan damben nan, in aka ce a cire kirista, ba a samun kirista mutum biyu a cikin yan dambe. Duk musulmai ne.
Haka yake.
Kuma duk yan arewa. To dan ƙwallo wani yan ƙasa da ƙasa ne fa suke haɗuwa fa suke.
Alhaji Yahaya, wannan yan wasa ana ganin kamar kusan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko da sun yi faɗa a junansu, da ƙarshe za ga in sun fito za a gansu sun zama sun dunkule. Kuna ga ba za ku ci gaba da ƙara musu ƙarfin gwiwa akan irin wannan haɗin kan da ake ganin suna yi ba?
Wallahi za mu ci gaba da ƙara duka zuwa, amma Aliyu Muhammad, ko ƴaƴanka ne da ka haifa, wanda yake ƴaƴanka ne da ka haifa, uwa ɗaya uba ɗaya, ƴaƴanka ne, wani ya ba ka ɗauki hukunci, a za ɗauki hukunci akan wani ayi. Kuma ɗaukar hukunci ne shine daidai, saboda idan wa ya makane ba daidai ba, ka ɗauki hukunci akan yayan nan. Idan ka nemi wa ba daidai ba, ka ɗauki hukunci akan ƙanan nan. Nan ne za a gane in shi Alasa yana ganin Bahagon Ali Kansila me sai ya buge shi ba, me yasa yake buge da Mai Takwasara? Ba sa'a bace, sa'a wurin wa take fitowa?
Wajen Allah.
To sai ya haƙuri ya bar ma Allah kayansa, kar ya shiga hurumin Allah. Wannan hurumin Allah ne yake shiga.
To Alhaji Yahaya, abu na ƙarshe kafin mu tuntuɓi su ɓangaren wato masu gidajen dambe su ma mu ji daga gare su. Me za ka kulle min da shi da shawara da kuma wato shawara ga su wato su 'yan damben kansu?
Yanzu abin da ya kamata, Aliyu Muhammad, jiya lokacin da aka yi abin nan, kaga yanzu gaban gwani ya zama dole. Ka gane? Ni da ɗan Liti, ka gani ba ma shirin shi ko muna shirin shi da ya bani ni tun da nake ban taɓa zuwa ma gidan damben ɗan Liti ba. Amma ina kallon gidan lamba, ina kallon damben gidan ɗan Liti a YouTube. Ni wallahi billahi, kafin Allah, yau da gidan ɗan Liti aka yi wannan abin, ko da muna wuce ne, Alasan ba zai kwana waje ba. Irin wannan dai.
Haka ne.
Da duk wanda aka siya ɗauki mataki. Ko ya fito, ko da muna wuce ne ce mai Alasan tara ta kaza. Ko kuma ya kama Alasan ya kai shi gidan 'yan sanda ce a riƙe mishi. To Aminu nan da kace mu dakata da shi tun jiya fa aka yi abin nan. Ina da yara na su Ahmad Makina su da sun kira shi sun mai voice, har yanzu bai reply ba.
Haka ne.
To ya kake so mu sai mu bar yaron mu kawai cikin jumami?
To kamar yadda na faɗa, wani shawara zaka ba 'yan wasan nan, Alhaji Yahaya Kashankari?
A maganin da ya kamata 'yan wasan nan dukansu, dukan da arewa da kudu da gurma da ɗin nan wuni. Ina da yara a kudu, ina da yara a Jamus, ina da yara, ina da gurma da ma'aikata batun wannan abun ba wa yara ba ne, su yan uwa ne. Ka gane? A Jamus in ka lissafa ci Jamus, in ka raba cikin 100%, in Allah ya 50%, in Allah ya 50% ba wanda ban ci alheri shi ba, wanda bai ci alheri na ba. In ka koma kudu ma haka, cikin 100% kuma 50% wani ya ci alheri na, ni ma na ci na wani. To shawarar da muke ba su, dambe wasan nan ba faɗa ba ne. In ana son ci gaba, ka tsaya ka ɗauki kaddara. Ita dole kaddara dama musulmi cike ci. In ta ci kafiri ta ɓaci. To da haka duk musulmi ya sa akwai kaddara.
Haka ne.
To da haka mu tsaya mu rinka, idan an buge kawa, dan da wasa ne na faɗuwa. Duk ka faɗi, an buge Shago ɗan Dunawa, an buge Kundumi Mamman ɗin sai ne ya faɗi, ɗan Giyo ya faɗi, ga sunan su Jafar Barbalin Bala'i, su Roji, su Wado, ga sun duk sun faɗi. To bale kai ɗan damba ma yanzu damba suke yi, ɗan damba da suke neman kuɗi. Ɗan damba ba damban neman suna suke ba, damban neman kuɗi suke ba.
Haka yake.
A damba da ake damban neman suna, Yanzu ka taɓa jin ɗan dambe suna ne? Dan ban neman kuɗi suke yi. Sai ka ji an cire ₦500,000, an samu ɗan dambe sannan yi dambe. Wallahi tallahi, kai ka sani Aliyu Muhammad, da an ka buge ɗan dambe ka bar gida, in ka je Lagos ya hau mota ya bi ka.
Haka yake.
Yanzu ka faɗa min ɗan damben da zaka buge shi gobe, ka buge shi ka bar gida ka koma kana gidan Ali Zuma, koma gidan Umbari ya bi ka, bai zuwa. In dai ba kuɗi an ka samu ba. Ɗan dambe ka zo gidan Umbari ka buge shi, ka koma ka buge, ka koma gidan ɗan ba zai bi ka ba. In ba kuɗi aka samu ba. To dan dambe ɗan dambe neman kuɗi ba neman suna ba. Ko kai ɗauki ɗan dambe ya zo gida ɗaya yayi wata ɗaya, kai ka taɓa ganin ɗan dambe ya zauna, ɗan damben ƙwarai ya zauna gida yayi wata ɗaya?
Haka.
Ɗan damben da mai neman suna ya zauna gida wata ɗaya, ka taɓa ji? Da ɗan dambe fa in ya zo ga gida ya sati 2, wallahi sai ya canza gida, in koma ko da sati ɗaya ne zai je wani gida shi yau ya komo gidan na ya ɗauki martani. Amma dan ba kawai kuɗi, ɗan dambe, ɗan dambe, kuma ɗan dambe su suke samun kuɗi ba, amma ba suna ko ba su iya damba ba.
Haka.
Ba su iya damba ba, kawai dai ɗan dambe suna neman kuɗi ne.
Haka ne. To Alhaji Yahaya, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Kamar yadda na gaya maka, za mu tuntuɓi ɓangaren ƙungiyoyin dambe wanda su ma suna da ruwa da tsaki akan wannan batu.
A sosai ma, sosai su suke da ruwa, su ma suke da ruwa da tsaki.
To
Saboda anakin su ne wannan abun, su suke da wannan anakin.
Haka ne.
Na su ɗauki wannan matakin.
Haka.
Amma wannan matakin na hana 'yan wasan mu dambe da Alasan, mataki wannan namu ne.
Haka.
Gaskiya namu ne mu ce musu ba su yi ba, kuma mun faɗa duniya ta jiya, 'yan damben mu na Gurmaɗa masu damba da Alasan mun yanke.
Har tsawon shekara ɗaya.
Wani sai mun ji abin da duniya take ciki.
To muna godiya, Alhaji Yahaya Kash Ankari. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, mun tattauna da Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, shugaban Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya, akan wannan hukunci da suka zartan wa Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda na ɓangaren wato Jamus, wanda jiya ya yi dambe da Bahagon Ali Kamsila ƙarami, inda aka samu kuskure na daga wajen Alhassan. To kun ji hukuncin da su ɓangaren Gurmaɗa suka zartar. To masu kallo, fatanmu shine Allah ya sa a daidaita akan wannan batu.
Maza suka sauna shagon.